Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tafe White Blue.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji tun abin da ya faru tsakanin Joda da Malika. Aminta ta ja mata kunne sosai kan Malika, shi yasa ta fita harkarta. In ta ga dama ta gaishe ta, ran da ba ta ra'ayi kuma ba ta gaishe da ita. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ci gaban labarin. Washe gari, Salim tun bayan da suka dawo sallar asuba da Abi da ya Marwan, bai yarda ya ƙara haɗuwa da kowa ba, ko masallacin ma ana sallama sallah yayi wuf ya fito saboda kada ya Marwan ya tsare shi da wata magana, dan bai shirya amsa ma kowa tambayan shi ba a halin yanzu, sai ya aiwatar da ƙudurinsa akan Malika. Yana dawowa ya shiga shiryawa domin komawa bakin aikinsa. A da ya so ya bari sai gobe Monday, amma don gujewa fuskantar wata barazana musamman ga ya Marwan da Ummi, shi yasa yake shirya komawa ba tare da ya sanar da kowa ba. Karfe 7 na safe ya fito daga ɗakinsa, yana sanye da uniform ɗinsa, sai wayarsa da makullin motarsa. Falon tsit, babu motsin kowa sai Ashura mai goge-goge ce kaɗai a falon, tana share-share. Sama-sama ya amsa gaisuwarta, ya nufi kwaridan da zai sada shi da ɗakin Hajiya Babba, domin ita kaɗai ce ɗin shi a yanzu. Ko da ya shiga ɗakin nata, tana zaune akan darduma tana laziminta na safe, domin haƙidar Hajiya in ta yi sallar asuba ba ta tashi daga wajen sai rana ta fito. Tana jin sallamarsa, ta ɗago tana kallon sa, saboda yadda uniform ɗin suka amshe shi, ko ita sai da yi mata kwarjini sosai. Murmushi ya sakar mata kafin ya ƙarasa gabanta ya zauna, ya cire takalmansa daga bakin ƙofar ɗakin, yana faɗin, "Hajiya, barkanmu da safiya." Shafa addu'o'inta ta yi kafin ta ce, "Mun tashi lafiya, sai ina da kanka cikin shiri kamar wanda aka ce ga wani ɗan fashi can." Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Ka ji Hajiya, yo ma ai ba sai mun jira an ce ga ɗan fashi ba, mu da kanmu muke fita neman su, tunda kin san ba za su kawo kansu ba." Ke da kai tai tana faɗin, "Haka ne kuma, to Allah ya yi jagora." Da Aminu ya amsa kafin ya ce, "Hajiya, zan wuce, na zo ne na miki tuni kan maganar mu ta jiya. Wallahi I'm serious, dan Allah ki matsa mu Abbi ya je ya nema min auren ta, please." Kai tsaye Hajiya ta ce, "Ina zan yi sanya? Ai dole sa nema ya ji abinda muke ta nema kuma Allah ya kawo, to me za mu jira? Kar ka damu, insha Allah za ka aure ta, tunda na lura kana son ta." Dan cije baki yayi bai yi magana ba, sai ma kallon agogon fatin da ke hannunsa yake. Kafin ya fiƙe yana faɗin, "Zan tafi Hajiya ta, ni dai ki min ƙoƙari, ko mai kenan za mu waya." Ba ta tashi ba ta ce, "To Allah ya tsare." Da amin ya amsa kafin ya fice. Daga ɗakin Hajiya ko ɗakinsa bai koma ba, yayi wajen motarsa ya faɗa, ya mata ki yana zuba hon. Da an zare mai gadi ya zo ya buɗe mai, yana mai fatan isa lafiya. Babu wanda ya san tafiyarsa a gidan sai Hajiya. Yasa har sai da aka zo breakfast aka farga Salim ba shi a gidan. Lokacin Marwan ke tsiya ya san abin da yayi ki fitowa. Hajiya ta ce wa Salihu ai ya daɗe da nisa a Zamfara yanzu. Ba su kaɗai ba, hatta Ummi sai da abin na Salim ya fara bata mamaki. Babu da wanda ya ce kanzil, kowa ya bar abin tun da ganin shi kanshi mai gidan bai ba maganar wani muhimmanci ba. Shi ko Abbi ya ki bada fuska ne saboda kar yi mai wata tambaya, musamman Ummi wacce tun daren jiya ta so ta da mai da tsayarta, ki ba ta fuskar yin hakan. Da ta fara zancen ita bata yarda ba, kuma shi ma kada ya biye masalin. Har yanzu yaro ne bai san inda ke mai ciwo ba, amma ita ba za ta bari a kawo mata wannan tsinanniyar yarinyar ba a matsayin sirka ba ko alama. Shi kanshi Abi ya shiga dogon tunani game da buƙatar Salim. Duk shi ma yana da labarin yarinyar kaf bai mai daɗi ba ne. To amma ya yi duba zuwa ga wani abu, duk wanda ya yi sanadiyar shiryar wani shi ma yana da lada. Sai dai kuma kafin ya je wajen mahaifinta sai ya kira Salim ya tabbatar mai ba saboda dukiyar mahaifinta yake son aurenta ba, duk da yana da shaida sosai kan tarbiyyar ƴaƴansa. Ba ya dawo fi kan Salim domin ya fi shakuwa da shi fiye da Marwan, wanda bai ma yi karatunsa a Najeriya ba, kuma yana da masaniyar jarumi ne na ƙarshe wanda zai iya tankwasa kowace mace in dai tana ƙarƙashinsa ne. Kuma aure ba haramun ba ne, sunnar ma'aiki ne, kuma dukkan su akan shi suka zo duniya. Yasa ba tare da shawara da kowa ba yanke zai kai mu Alhaji Malik ziyara. Farko tun bayan kammala jami'ar Dan Fodiyo ba su ƙara samun zama sosai ba, sai dai haɗuwa sama-sama, wanda bayan ya zama IGP sun haɗu sau biyu wajen taron, wanda shi ma aka gayyace shi ne dai suka haɗu suka gaisa, duk da kowa yana da lambar kowa, Amma ba sa magana a waya saboda yanayin ayyukan kowannensu. Monday tushen aiki, ko Bature na tsoronta. Tun safe Abi ya shirya, bai sanar da kowa inda za shi ba, ko Ummi bai sanar da ita ba, saboda tana fushi da shi. Tun safe ma ta fice zuwa babbar kotun da ke aiki a Supreme Court Abuja. Ƙarfe 10 na safe suka ɗau hanyar Katsina, daga shi sai direbansa wanda Marwan ya so ya tuka su, amma ya dakatar da shi saboda ba ya son kowa ya san inda zai je. Kafin 12 da wani abu suna ƙofar gidan Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa. Suna tasbawan cikin mota ƙirar Viv UK19. Da mai gadin ya leko sai da ya tambaye su ko suna da ganawa da Alhaji Abdulmalik ɗin ne. Amsa Abi ya bashi da cewa a'a, bai san da zuwansa ba, amma a sanar da shi wani tsohon abokinsa ne daga Gombe. Ko da Alhaji Abdulmalik ya ji haka, abin ya bashi mamaki dan bai taɓa kawowa cewa Kabir Kumo ba ne, sai ya bada umarnin a bar su su shigo. Ko da suka shigo cikin babban falon gidan shi na ƙasa, aka sauƙi Abi wanda ya ji kayan alfarma kamar ba za a mutu ba. Ko kafin ka ci kwabo an cika gabansa da kayan lashe-lashe da shaye-shaye. Ya fi minti 10 zaune kafin Alhaji Abdulmalik ya shigo, sanye da shadda suna farar riga da wando. Abbi zaune ya ba mu ƙofar shigowa falon baya, shi yasa har Alhaji Abdulmalik ya karaso yana faɗin barka da zuwa. Juyowa Abi yana murmushi ya ce yawwa, ya faɗa yana mai ƙayataccen murmushi. Daga baki Alhaji Abdulmalik ya kafin ya riƙe bakinsa yana faɗin Kabir Kumo, ya faɗa yana nuna shi. Shi ma Abi nuna shi yana faɗin na'am Abdulmalik Sa'ad, ya faɗa fuskarsa da yalwa da fara'a. Runguma juna suka suna mai murnar ganin juna. Kafin su saki juna, mamaki bai bar Abdulmalik ba. Ƙara riƙe kwanninsa yana faɗin I'm very surprised da na ganka a gidana, Kabir. Alhalin ni ya kamata na fara kawo maka ziyara. Garin yaya haka IGP guda yana yawo babu masu tsaron lafiyarsa, ya faɗa yana dariya. Kafaɗansa a biyar da yana faɗin kar ka damu kanka Abdulmalik. Gashi na fara zuwa, maganar zuwa da masu tsaro kuma ni na dakatar da su saboda bana son kowa ya san na zo ne. So nake ka ganna a matsayin Kabir Kumo ɗina ba IGP ba. Dariya suka sa kafin su koma su zauna. Alhaji Abdulmalik na faɗi I'm so happy wallahi, ya hanya? Nan suka ga shiga gaisawa, sai kuma hirar ya shiga mota tashi da kuma tambayar iyalai. Nan Abi ke sanar da shi 'ya'yansa uku, maza biyu mace ɗaya, shi kuma ya sanar da shi 'yarsa ɗaya a duniya. Nan yana ta bashi kaɗan daga cikin nasarorin da ya samu a tafiyar shi ƙasar Ingila. Alhaji Abdulmalik da kanshi ya shiga cikin gida ya kira Hajiya Binta ta zo suka gaisa da Abbi, wanda suka gaisa cikin sakin fuska kafin ta koma. Nan da nan Alhaji Abdulmalik ya umarci da a shirya abinci mai rai da lafiya ga amininsa Kabiru Kumu, wanda suka baje suna tuna rayuwarsu ta makaranta suna dariya, abin gwanin ban sha'awa. Malika bata fito daga ɗakin ta ba sai a round 2 na rana. Kawai ta fito tana sanye da wani ɗamammen wando fensir wanda ya fito da duk wani surar cinyoyinta. Rigar jikinta kuwa bata da hannu wanda ƙetar fiye mata cibiya saboda rashin tsawonta. Kanta babu tsankwali, dama bata saba sawa ba, sai gashinta wanda ta tsora shi daga tsakiya da van. Ta saki jela yana mata yawo a bayanta, earphone a kunnenta wata ke jin waƙa da fuskekiyar wayarta. Ɗakin daɗin ta shiga ta iske baya ciki. Da sarfa ta sarko falon tana kwala ma Hajiya kira. Tana kicin suna aiki da Atika. Ta fito tana amsa. Karar suka ji da tana faɗin, Hajiya, ina daɗi na? Na duba su ɗakin sa baya ciki. Ta faɗa tana wani ya matsa fuska. Tana makalla baki wanda ya ci pink ɗin jan baki. Kalanta ta yi daga sama har ƙasa kafin ta kaɗa kai ta yana falon bakinsa na ƙasa. Yayi baƙo ne. Kada kai Malika ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ta nufa hanyar falon tana tafe, gaba ɗaya hip ɗinta suna kaɗawa kamar wata karuwa. Baki Hajiya ta riƙe kafin ta bi ta da saurin farko da tana faɗin a'a Malika, dan Allah kar ki ji haka, ki koma ki sisirta jikinki dan Allah. Wani kallo ta yi Hajiya kafin ta waigo tana faɗin point of correction Hajiya, yanzu ta jikina fa kika ce, yanzu ina yawo tsirara ne? Ta faɗa cikin mamaki tana binta da kallon. Hajiya Binta ta yi saurin cewa ban ce kina yawo tsirara ba, nufi na ki je ki sanya ko dogon riga ki rufe wannan kayan dan Allah. Saki Malika da tana faɗin excuse me Hajiya, ta faɗa tana zara hannunta da ke kafaɗinta. Ta wuce tana wani kaɗa kai kamar wata ƙadangarwa. Faɗowa kawai ta yi falon babu sallama, sai da Alhaji Abdulmalik ya jiki kam ta faɗo mai jiki, ta rungume shi ta baya ta sakar mai kiss a goshi ta ce Daddy, I love you, I miss you. Tunda Alhaji Abdulmalik ya da Malika bai taɓa jin kunyar halayyarta da banzan ɗabi'unta ba irin na yau. Kunya Abi ta kama sa, wanda ya kasake yana bin su da kallon mamaki. Murmushin dole ya sake na riƙo hannunta ya ce me too my sweet baby. Kin tashi lafiya? Baki ta wani male kafin ta ce fine daddy. Ta faɗa tana ƙara gyara zamanta bisa cinyarsa, idan ta kur akan Abbi. Amma bai sa ta gaishe shi ba. Duk da ta gane suna ganin shi a labarin a matsayin IGP na Najeriya gaba ɗaya, amma ko a gefen gyalanta duk a tunaninta ya zo maula ne wajen mahaifinta, tunda haka take kallon kowa. Alhaji Abdulmalik ya ce sweet baby, ba ki gaida bako ba ko? Shi ma abbinki ne, tsohon abokina ne.
Tare muka gwagwarmaya da shi a jami'ar Sokoto, yanzu kuma kin ga yadda Allah ya mai da shi. Shine Inspector General of Police na ƙasa gaba ɗaya. Idan ta ƙur akan shi kafin ta ɗauki farin hannunta ta miƙa mai tana faɗin, "Hi." Ai ba Abi ba, har Abdulmalik ya ji ya muzanta da abin da Malika ta yi. Kunyar duniya duk ta kama shi. Shi ko Abi mamaki tare da al'ajabi sun kama shi lokaci guda, kuma tausayi suka bashi daga uban har 'yar, domin a zahirin gaskiya rayuwarsu na cikin taɓewa. Murmushi ya sakar mata, bai miƙa mata hannu ba, ya ce, "Kina lafiya?" Kai ta ɗaga kafin ta ce, "Fine." Ta faɗa kafin ta miƙe tana faɗin, "Daddy love, let me go, zan je na yi breakfast, sai ka shigo." Da kaka ta jiya tana tafiya, ko ina na jikinta na rawa, musamman ma hips ɗinta. Da hanzari Abu ya kai da kansa yana ta'awizi a ransa, a yayin da Alhaji Abdulmalik ya sadda kai ƙasa wana jin wani iri a ran shi. Abi ne ya kai da shirin jin shi da wata hira, shi yasa ya dan saki sai da ya ga hakan kafin ya ce, "Wannan ita ce Malikar?" Da kai ya amsa mai kafin ya ce, "Yes, ita ce my daughter. Ina alfahari da ita, domin a cikin kaso mafi yawa daga dukiyata samuwar ta ya samo asali ne daga jajircewarta." Duk da kai abiye kafin ya ce, "Gaskiya ne, kenan ita ce ke lura da komai yanzu, kai kana daga gida kenan?" Girgiza kai ya kafin ya ce, "Eh, gaskiya kusan komai ita take zuwa ta gabatar ta kuma tarbata. Wani lokacin sai a kira ni ta waya mu jaddada bayani, amma gaskiya yanzu kamar komai na hannunta. Dan jiya ta dawo daga London ma kan magana wani kamfani da nake da hannun jari da su." Shiru Abiya yana jinjina kai kafin ya kalle shi kai tsaye ce, "To kana shirin aurar da ita ko Abdulmalik?" Kuya mai da ito na kallon sa, gaban sa na faɗuwa. Ajiya zuciya sauke kafin ya ce, "Ban taɓa sanar da wani wannan magana ba sai kai kuma. Wallahi ina son Malika ta yi aure saboda cikar mutuncinta, amma matsala ɗaya ne, Malika ban taɓa ganin ta da wani namiji da sunan suna soyayya ba. Kai, in fact ma na taɓa mata maganar aure, na ce ya kamata ta yi aure, sai ta sanar da ni ita bata san ma me ya aure ba. Ta zauna ƙarƙashin wani, to in dai haka ne har abada ba za ta yi aure ba. Abin na damuna sosai Kumo, na rasa yadda zan yi." Ya faɗa muryarsa ta canza kamar yayi kuka. Riƙo hannunsa a biye yana faɗin, "Me yasa? Ai bata fi ƙarfin ka ba. In ka tursasa mata dole ta tafi tunda kana matsayin mahaifinta, amma ci gaba da rayuwa a haka ba zai yiwu ba, domin duk ranar da ka mutu wallahi sai Allah ya tambaye ka game da kiwon da ka yi ma 'yarka." Shiru kafin ya ce, "Ban iya tursasa ta ta yi abu saboda ba na son abin da zai ɓata mata rai. Zan da ya gwada lallashinta. To in ma ta yarda, ni ina miji? Ni fa tsoro nake ji, yan samarin zamanin nan duk ba dan Allah suke aure ba, sai domin hannun jari. Kuma samun tsayayyen jarumai wanda zai tankwasa Leka abu ne mai wuya, ko ni mahaifinta ban iya tankwasa ta ba, balle wani." Ya faɗa cikin zafin rai. Ashe abin na damunsa bai iya faɗa ne. Ajiyar zuciya a biya sauƙi a ransa yana faɗin, "An zo wajen." Gyara zama ya kafin ya ce, "In dai wannan ne baka da damuwa. In ka yarda ina son zan nema wa ɗan waje na aurenta. I know my son very well, zai iya zama da ita, har ma da ƙarshe zaman su ya ba mu mamaki." Kallon sa Alhaji Abdulmalik yayi, bakinsa duka a buɗe saboda farin ciki, gefe ɗaya kuma fargaba ya ƙara damƙe hannunsa yana faɗin, "Da gaske kake Kumo?" Kaɗa kai a biye kafin ya ce, "Da gaske nake, in dai ka amince sai mu tattauna magana." Rungume sa kawai Alhaji Abdulmalik yayi, yana jin kamar yayi ƙwalla, ya ce, "Nagode, nagode Kabir Kumo, hakika ba iya abota kake sona da shi ba, kai masoyina ne na gaskiya. Tun lokacin muna makaranta tare da kai na ji kunya lokacin da na ga irin rashin tarbiyyar da Malika ta maka, amma duk da haka baka ji komai ba, kake son ka haɗa ta da ɗanka, wanda ko da ban gan shi ba na san ya tara abubuwa da dama. Sanin da ne maka mai tarbiyya da ilimi da hangen nesa, na sani cewa ba za ka bar zuri'arka haka ba. Hakika kai abokina ne na gari. Ni kaina ina son Malika ta canza Kumu, amma ya zan yi? An bar ta ita ran zane da na bar ta a hannun dangin mahaifiyar da ta girma, duk shi ya ƙara maida ta haka." Ya faɗa yana share ƙwalla kafin ya ɗago yana kallon Abi. Murmushi ya mai yana faɗin, "Babu komai wallahi, dama ita rayuwa haka ta gada, amma kai ma da naka kuskuren da ta dawo wajenka bai kamata ka sakar mata ba Abdulmalik. Ita iya mata ce ba a barin taka, ko ɗa namiji ya fanɗare balle mace, macen ma wacce ka sakar mata komai sai da ta ga dama take yi." Kada kai yayi kafin ya ce, "Ko baka faɗa ba, I know is my mistake. Bana bari wani ya sanar da ni haka Kabir, saboda bana son abin da zai ɗaga min hankali. Kai ne mutum na farko da ke sanar da ni kai tsaye na yi ba daidai ba na gyara. Hakika na gode maka. Allah da ya haɗa ni da kai yanzu ka bar magana komai a hannun. Komai ke akwai za mu yi magana ta waya. But yanzu in ka koma ka turo min yaron wajen naka sai mu yi magana." Hannu Abi ya bai saka sarƙe yana faɗin, "Masha Allahu. To ai ba komai, zan sanar da shi insha Allah." Ya faɗa yana bayyanar da murmushinsa. Nan suka ci gaba da tattauna al'amuran Alhaji Malik. Alhaji Malik na ta sanar da shi damuwarsa game da wasu ɗabi'un na Malika. Bai iya ɓoye mai komai ba, hatta yadda ɓangaren addini ba ta san komai ba, ba ta iya komai na rayuwa ba. Ga zuwa gulab da fati, ga rashin sallah akan lokaci, ba ta san komai ba sai rayuwar gata da jin daɗi. Yana faɗa mai yana ƙwalla. Domin iya shekarun da suka ɗauka da wannan takaici ba shi da wanda zai sanar mai Saboda duk abin da Malika ta zama a yau shine silan komai. Haƙuri Abi yayi ta bashi, yana sanar da shi insha Allahu za ta gyaru. Sai gashi Abi bai bar Katsina ba sai da suka yi sallar la'asar, kana suka ɗauko hanya kamar kar su rabu. Haƙiƙa Abdulmalik ya ji daɗin zuwan Abi da duk abubuwan da suka tattauna. A yanzu fargabarsa ɗaya da kuma tunaninta. Ta yaya zai tunkari Malika da wannan magana, domin ya san ko giyan wake sha bai da ikon sanar da ita komai. Gaba ɗaya ya shiga ruɗani, ya kasa samun mafita, kuma baya ji zai yaƙuwa zuri'ar Kabiru Kumu, Kamila da Dattaku ya wuce Malika, domin bayan shi ɗin ba uban da zai je halayya tare da abun tir game da Malika, kuma ya amince ɗan sai aure ta. Wannan sai uba na gari da amini na gari. Shi ko Abi har sa kai Abuja zuciyarsa na harbawa, yana so ya gano mai Salim ya gani wajen wannan yarinya da zai ce a nema masa aurensa. Shi ne bai hango wani quality a wajen ta ba, illa tarin munanan ɗabi'u. A da ya karya, amma kuma sai ya duba da ya amince Salim ya aure ta wani jihadi ne babba. To amma abu ɗaya yake son sani, wani dalili ne ya sanya Salim ke son aurenta? In har abin da zuciyarsa ke zargi ne, to ba zai lamunta ba, sai dai ko ya kira Alhaji Abdulmalik ya ba shi haƙuri, amma ba zai yarda a yi abin da daga baya zai ji kunya ba, da girmansa da komai. To masu sauraro, koya Malika za ta ɗauki wannan magana? Za ta saurari mahaifinta ko ba za ta saurara ba? Za ta bijire mishi ko kuma za ta yi mishi biyayya? Duk ku biyo mu a cikin littafin mai suna Malika Malik. Kwance yake akan makeke royal bed ɗin shi wanda ya ji shimfiɗin alfarma. Katon bedroom ne mai ɗauke da gado, sai dressing mirror, sai wani katon wardrobe wanda ya cinye rabin ɗakin. A kallon farko za ka fahimci mamallakin ɗakin bai san hayaniya da tarkace, domin daga kayansa da ke sakal a hanga sai jerin takalmansa, kama daga sau ciki zuwa buɗaɗɗu wanda suke jere bisa wani stool mai faɗi da tsawo. Ɗakin malala yake da wani kafet mai taushi da santsi, bayan kuma daga fentin ɗakin har kalar furnitures ɗin ash and black ne. Komai dai ya tsaru kamar ba ɗakin namiji ba, saboda yadda komai yake a tsarin. Mamallakin ɗakin yana kan gado kwance, daga shi sai baƙin wandon jikinsa, babu riga, gaba ɗaya faɗaɗɗen ƙirjinsa wanda ke cike da gargasa ya bayyana a waje. Miƙe yake zaɓal, bayan duk idanuwansa su ma suna kallon rufin ɗakin, yayin da duka hannuwansa ya sagale su a bayan ƙeyan shi, ya yi matashi da su. Ya yi zurfi cikin tunaninsa kafin ƙarin wayar sai ya dawo da shi. Da hannu ya jawo wayar wanda ke kan stool ɗin gadon. Sunan da ya gani ne ya sa shi sakin sirrin tsaki a fili ya furta, "Kai Disman, in maye ne kan ya kama mutum wallahi sai ya ga bayan shi haba." Ya faɗa irin abin ya ishe su ɗin nan. Don kafar da waya yana tsaki bayan na ga sunan mai kiran friend ne da manyan baki. Idanuwansa ya kankance, a ransa yana jin in ya haɗu da Salima sai ya ci ubanta. Bakin yarinyar nan kamar suke saboda rariya, jikinta na rawa, komai aka yi a gida sai ta kira Sadiq ta sanar kamar wata sakarya. Abin da ya lura da shi da kashiyar ita tsofaffin munafukai ne. Tun jiya da ya dawo Sadiq ke ta kiran wayarsa yana kin ɗauka, domin ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Maganar Malika yake so ya mai, shi kuma har yanzu bai shirya amsa wata tambaya ba, ko kuma ya buɗi baki ya bayanin abin da ke gabansa, kawai sai ya rama ne. Shi yasa yake ganin kiran yake kin ɗauka. Wayarsa ne ta ƙara ɗaukan tsuwa. Wannan karan dogon tsaki ya ji ya miƙe daga kwance ya ɗauki wayar. Ya yi niyyar ya danna mai ashar, sai ya ga sunan Abi na yawo a saman sikirin ɗin wayar. Jikinsa na rawa ya ɗaga kiran yana faɗin, "Barka da safiya Abi." Daga can ɓangaren Abi ya amsa cewa, "Lafiya ƙalau ACP, ya aiki?" Ya karɓa da "Alhamdulillah Abi, ya gida da su Amin?" Abi ya ce, "Gida dukkan su lafiya, ce kuma sai ka tafi ba sallama ko?" Kunya ta kama sa, sai ya kama sosa bayan ƙeyarsa yana yar dariya, ya rasa ta cewa. Yar dariya Abi ya irin tasu ta manya kafin ya ce, "Bar wannan maganar yanzu. Dalilin kiranka da na yi dama Jos na tambaye ka tsakaninka da Allah, shin meye dalilin ka na son auren ɗiyar Abdulmalik ɗan kasuwa?" Gaban Salim ne ya faɗi, nan da nan zuba ta shiga keto mai ta ko'ina. A zahirin gaskiya ba zai iya sanar da Abi dalilin sa na son auren Malik, kuma ba zai iya sanar da shi don Allah yake son auren ta ba. Kada Allah ya kama shi da laifin ƙarya. Gashi Abi ya ɗaura sa cewar ya sanar da shi tsakani da Allah. Kamar kama ya fara yi muryar sanarwa, Abi ya katse shi da cewa, "Kaga, ka nutsu, ni ba turke ka ne ba, na ji dalilin ka ba. Ni abu ɗaya ne nake so in ji. Allah ya sa ba zargin da nake a kanka ba ne." Salim ya aro baki da ƙirar ce, "Abi, wani zargi kake a kaina?" Kai tsaye Abi ya ce, "Ina tsoron ko saboda kuɗin mahaifinta kake son aurenta." Ajiyar zuciya ta ƙwace Musallim ya saukar yana jin wani sanyi a ransa. Kai tsaye ya ce, "Wallahi Abi, waye Allah, wallahi tallahi ba saboda kuɗin mahaifinta ba ne. Habba Abi, ka fi kowa sanin mu fa. Mu har wani kuɗi ne zai rufe mana ido, me muke nema muka rasa a gidan duniya?" Murmushi Abi ya saki kafin ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin haka. Da fargaba na ɗaya, kada wannan ne dalilin ka, daga baya a zo ana jin kunya. Masha Allah, jiya na je Katsina. Na haɗu da mahaifinta da yake muna da kyakkyawan alaƙa da shi.
Na sanar da shi komai, kuma shi ma yana murnarsa, kuma yayi na'am da maganarka. Washe baki Salim ya kafin ya ce, "Na gode Abbi, Allah ƙara girma." Abbi ya murmusa yana faɗin, "Amin, amma yanzu ya ce yana son ganin ka. So in ka samu lokaci sai ka je ku gana ko?" Da kai yayi yana faɗin, "To shikenan Abbi, babu damuwa. Ko gobe ne sai na je ya gani." Abbi ya jinjina kai yana faɗin, "To babu matsala, zan kira sa na sanar da shi zuwanka. Kai kuma zan tura maka lambar sa, kaji ko?" Amsa da cewa, "Na ci Abbi, Allah ya biya buƙata. Na gode sosai." Da kakai suka yi sallama, Salim ya tashi da sauri daga tsalle yana faɗin, "Game ɗin ya kusa ƙarewa fa. Malika Malik, gani nan zuwa gare ki." Ya faɗa yana wani cije baki bayan ya datse leɓensa na ƙasa, yana wani juyi kamar wani zaki da ya daɗe bai ga abinci ba. To masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kamunsu. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirinmu na gaba.
Har jira muke.